Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da kuma Amerika da sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane mako domin ganin irin yadda masu faɗi a ji musamman a nahiyar Najeriya suke taka rawa, musamman ta fannoni daban-daban, abinda ya shafi harkoki na siyasa ko harkokin mulki ko harkokin kasuwanci.
To, har kullum abin da ya ja hankali na na shiga harkar siyasa, kamar yadda ka tambaye ni, na shiga harkar siyasa ne duba da yadda alaƙata take da mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma gwamnan goben Allah ya kai mu. Ba komai ya saka ba, idan a ce duk wanda yake da dama ire-irenmu matasa, kuma yana da ita wanda zai iya sawa a yi kawo wa al'umma ci gaba. To idan ya ja hannunsa ya haɗe ya koma gefe ɗaya ce wai kallo zai yi, to ni a fahimtata ya cutar ma da al'ummarsu.
Ikon Allah.
Ni a fahimtata.
Me yasa ka ce haka?
Abin da ya sa na faɗi haka, ni na shiga siyasa ne don in ga an taimaki al'umma. Ban shiga siyasa don wai zan samu wani abu ba ko zan za a ban wani abu. Har gobe ni ina faɗa cewa kuɗi a cikin rayuwa, tabbas da yawan mutane suna kallon shi ne nasara. Amma dai ni a tawa fahimtar, ni ina kallon nasara a rayuwa shine wanda ya taimaki al'umma.
Gaskiya ne. To idan muka dawo ta ɓangaren kasuwa, 'yan kasuwa musamman na nahiyar Najeriya, idan aka yi maganar jihar Kano, an yi maganar gari ko kuma ƙasa mai ɗimbin albarka ta harkokin kasuwanci. To kasuwanci ya taɓarɓare musamman a wannan ƙarni ta fuskar matsaloli da suka shafi tsaro da kuma rashin tattalin arzikin ƙasa musamman Afirka da ke fama da shi. To a yunƙurinka na matashi a wannan ƙarni, kana ganin cewa abin da ka kawo zai magance irin waɗannan abubuwa ko kuma yaya abin yake?
Ƙwarai da gaske. Ai magancewarsa da yawa abin da mutane suka kasa fahimta. Waɗansu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Ai shiga siyasa ba zai hana ka yin kasuwanci ba. In fact, ni a cikin kasuwanci aka san ni ma gundarinsa kafin a san ni a cikin siyasa. Idan ka samu dama da kana ɗan kasuwa kuma ka shiga gwamnati, to wallahi gwagwarmayar da za ka yi da kuma yanda za ka sa a taimaki al'umma ya fi mutumin da yake a cikin gwamnati wanda za a ce wannan kwamishina ne, ba ɗan kasuwa ba ne, aka ɗauko shi aka ba shi wani ofis wanda zai yi mu'amala da mutane. Kai da kake single person ɗan kasuwa, in aka ɗauko ka aka ajiye ka a wani ofis na gwamnati, aka Ka ce ka zo ka yi aiki yanda za ka amfanar da mutane, ka morar da su, kuma su ci moriyar dimokuraɗiyya. Ba za su ci moriyar dimokuraɗiyya ba kuma ba su ci moriyar gwamnati ba a ƙarƙashin wancan wanda ba ɗan kasuwa ba ne.
Ikon Allah. To ambasada, da yawan mutane sukan alaƙanta rashin tattalin arzikin ƙasa akwai sale-sale na wannan tafiya ta wannan harkoki ta siyasa, musamman jam'iyyar APC da ke mulki. Ba ku ganin cewa wannan zai zama barazana da aƙilu tsakaninku da al'umma?
To, ai har ita kullum rayuwa da kake kallonta wani abu ne a ce kamar mace ce wacce take da ciki. Baka san me za ta haifa ba. Amma dai abin da muka sani, ita jam'iyyar APC kusan a Najeriya ta taka rawar gani, kuma mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari a tsare-tsarensa da yake kallo wanda zai yi, ka san kowace al'amari kowa da irin fahimtarsa. Na farko yana kallon cewa kamar tsare-tsaren da ya yi su ne za su kawo ci gaba na wajen a ga cewa an ciyar da ƙasar gaba. To amma an samu gaskiya matsalar da yanzu wannan wani bigire muke yi wanda ba zan iya cewa in ce kaza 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 kaza, amma dai abin da na sani, jam'iyyar APC in ta yi laifi wajen tsare-tsaren da take da shi. Amma ina son 'yan ƙasa su duba, mutanen Najeriya. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi iya bakin yinsa. Wallahi ina son faɗa wa kowane irin mutum, idan shugaba bai samu mataimaka da mashawarta na gari ba, ina tabbatar muku da cewa wallahi babu abin da zai yi. Duk abin da zai yi wallahi sai ya warware. To matsalar da aka samu a ƙasarmu Najeriya, magana ta zahiri, idan Buhari yana da laifi, to cabinet waɗanda ya samu yake sakawa su yi abubuwan da za su taimaka masa, gaskiya ba su taimake shi ba. Su suka taimaka wajen ba da wannan matsala. Ina da hujja Muhammadu Buhari akan ya yi musu laifi.
Ya gaza kenan.
Ya gaza. Wannan abin da ake kallonsa kenan.
To kana ganin ba laifin gulab ba ne, laifin batir?
Eh, to ai ka san wani abu da kullum da ake cewa, idan misali ni a tsari na yadda na sani, in a ce yau ina shugabanci a guri, duk inda nake shugabanci bibiya nake. Kuma ba na jin akwai wanda zan ce ina yana under yana ƙarƙashi na wajen wani abu da muke yi wanda zan ce wai ya fi ƙarfi na ko ya gagare ni.
Ikon Allah.
Ni na saka ka ka yi abu kuma ba ka yi abin da na saka ka ba. Ina kallon zan ɗauki mataki. Mataki shine na in canja ka in kawo wanda zai iya abin da nake so.
To Kana ga canje-canje idan suka samu a gwamnati, kana ga shi ma ba zai haifar da matsala ba?
Ni a fahimta ta. Eh, to ai misali ai canji da ake yin sa a gwamnati ai kamawa yake yi. Kana ina gari nawa ne suka canja mataimakin gwamna? Gari nawa ne suke yin wasu abubuwa suka canja kwamishinoni akan ba daidai ba? Ƙila kana da, tunda ɗan jarida ne kai, kana da yin wa'innan labarukan. Mu kuma karantawa muke yi a mafi akasarin lokuta.
Ikon Allah. To ambasada, mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, kar ku manta kuna kallon wannan shiri Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa tare da babban baƙonmu Ambasada Garba Ibrahim Mai Magi, wanda yake a birnin Kanon Dabo, ta Dabo Tumbin Giwa a nahiyar Najeriya. To a ambasada, idan muka dawo ta fuskar matasa, matasa na cikin halin ha'ula'i ta fuskar rashin karatu na gari da kuma fuskar abubuwan da za a nema na masarufi, ma'ana abin hannu na more rayuwa na yau da kullum. Yaya wannan tafiya kake gani musamman ga matasa?
To yanda nake kallon ta, abubuwa ne guda ɗaya zuwa biyu. Kuma matasan nan mu ne matasa. Kuma tare muke da matasa. Duk Za ka ganni ni na matasa ne.
Ikon Allah.
Kuma a kullum abin da nake gaya wa matasa, nake jan hankalinsu da su tafi je su yi karatu. Ya suna kallo na yanzu suna sha'awata.
Ikon Allah.
Ƙila na tsaya na ɗan yi karatu daidai gwargwadon abin da ya kamata. Ƙila da ban yi ba, maybe da ba wannan zancen ake ba. To har kullum ni daga cikin abin da yake a cikin zuciyata a kuma rayuwata, na ga cewa an taimaki matasa. Kuma matasan nan ban ɗauke daga kan maza zuwa mata. Saboda idan ka gina rayuwar matasa, ina son tabbatar maka da cewa ka gina wannan al'ummar. In kuma ka kasa gina rayuwar matasa, to wannan al'ummar ta zama abin tausayi, ta zama la haula wala quwwata nan gaba.
Gaskiya ne. To mun gode ƙwarai da gaske, Ambasada Garba Ibrahim Mai Magi, da wannan gudunmawa. To idan muka dawo ta fuskar tsantsagwaron mata, musamman na arewacin Najeriya, yanda ibtila'i ya shafi yawancin mata akan ban masu marayu da kuma waɗanda gajiyayyu ne mazajensu ba a ma san ina suke ba. Yaya wannan gwamnati za ta yi da irin waɗannan?
To alhamdulillah, kafin in faɗa maka yanda gwamnati za ta yi, ni a karan kaina ya kamata ka tambaye ni, ni ma me na yi. Gaskiya ne wannan, saboda ai kamar ka so samun abin da yake mun ƙaiƙayi ne. Wannan dalilin ne ya saka na kafa wata foundation. Wannan foundation ɗin abin da take akan rajistar ta Garba Mai Magi Ƙaura Goje Foundation.
Ikon Allah.
Amma ba wai Ƙaura Gojen mazaɓa ce unguwar da nake. Amma ba wai a Ƙaura Gojen kaɗai Ta tsaya ba.
ta tsaya ba.
Ina son tabbatar ma da cewa in mun tashi daga wannan hirar, ƙila in a ce za ka bincika, to ni in dai ka ce mata, to ina jin ban san me zan faɗa.
Dama bisa kake.
Bisa doron Gurin al'amarin akan sa ake. Na farko dai, da na kafa wannan foundation ɗin, na kafa ta akan abu guda huɗu. Less privileged women su ne kuma wanda kake zance. Sai kuma marayu, orphans. Sai kuma education development. Sai kuma health.
Haɗa fannin lafiya ke.
Ɓangaren lafiya. Wanda ɓangaren lafiyan nan muna da gagarin kusan in dai za a yi labarin wannan asibitin, ni ban yi karatun lafiya ba, amma dole sai an ɗan yi magana ta. Saboda a yanzu haka ni ne chairman community na wannan asibitin.
Ikon Allah.
Kai da kake ma'aikacin asibiti, ban yadda wannan ya zo a duba lafiyarsa ya ci mutuncin ma'aikacin asibiti. Haka kuma ban yadda wanda yake aiki a asibiti ya ci mutuncin wanda ya zo a duba lafiyarsa ba. Daga zarar na ji haka, nakan ɗauki mataki daga nan har zuwa local government har zuwa jiha. To kaga kenan cewa ma ya za a taimaka wa mata bata ma taso in aka yi wannan maganar, to ni kusan kamar dan ni ma ake wannan zancen.
Ikon Allah.
Tun da me na yi shirye-shirye da dama wanda a wasu lokuta in ban manta ba kamar 2018, is it 18 or 19, I can't remember the time. Na yi program wajen tallafawa mata.
Ikon Allah.
Na sa an kirawo su duk waɗannan matan da na gaya maka yanzu haka, kowace tana da certificate nawa na foundation ɗina wacce aka bata, aka koya mata sana'a, kuma aka ɗauki ₦5,000 ƙyalƙyal aka danƙa mata a hannu don ta je ta ɗora akan abin da aka koya mata. Kuma da yawa yau akwai waɗanda suke alfahari da wannan abu. To kaga kenan ma bayanin da za a ce wai zan yi akan mata kusan alhamdulillah, wato ina faɗa a ko'ina, ko yau ko gobe Allah ya ban dama ta mulki wanda a ci za a ce wani welfare ko wani kwamishina ko wani abu wanda za a taimaka wa mutane, to zan taimaka wa mata kashi 80 ne bisa ɗari, ba don komai ba saboda rauninsu.
To ambasada, ka san fa roman 'yan siyasa sukan lasa wa mutum zuma kuma ƙarshe ya tura mota ta tashi ta shi.
Wannan haka yake.
To kana ganin cewa irin wannan alƙawalla ko kuma ƙudure-ƙudure da kuke yi, za ku lashe takobin zarcewa da su ko kuwa irin wancan zancen ne?
To ai abin da nake son ka gane ko nake gaya maka, Duk wannan zancen da nake gaya maka ma ba mu zo kan gwamnati ba. Wannan ina faɗa maka abin da ni yake a zuciyata, yadda nake da zeal ɗin yin abun. Na farko dai, in baka manta ba, Allah Subhanahu wata'ala shi ya faɗa mana cewa mata suna da rauni, kuma a taimaka musu, kuma a kyautata musu. Kuma daga cikin wanda ya fi kowa, an tambaye shi, ya fi kuma kowa son kyautata wa mata. Saboda shi isa ma da aka yi magana a hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wane ne wanda ya fi alkhairi a cikinku? Ta ana khairukum min ahli, wanda ya fi alkhairi a cikin iyalansa shi ya fi alkhairi.
Na'am. To haka ne. Baya ga wannan, ita gwamnati da kake magana cewa za ta diba al'amuran al'umma, musamman idan aka samu ire-iren waɗanda ke tallafawa shugabanni. To ta wasu ɓangaren za a iya samun wasu rauni, musamman akan gwamnati ko kuma 'yan siyasa da ke alƙawulla. Za mu so mu ji wane irin tasiri ko kuma wane irin ƙudure-ƙudure kuke da su, musamman wajen ganin cewa kun cika alƙawarin da kuke ɗauka.
To alhamdulillah, ni dai kusan yanzu zan iya gaya maka cewa ita wannan gwamnati da muke cikinta ta mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mun san rawar da ya taka wajen taimakawa a cikin harkoki musamman na addini, wanda haka ce ta saka kusan za ka ga dama sunansa ma Khadimul Islam, wanda ina za ka je aiki, daga ina kake aiki, a zaune kake aiki, tafiya yake aiki. To haka kuma wanda muke ƙoƙari yanzu mu ga cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo, to zai ɗora abubuwa ne waɗanda suka kamata a ga cewa an yi wa al'umma don su ji daɗi, wanda kuma bai kamata a yi wa al'umma ba saboda za a ɓata musu. Mu mutane ne wanda muke ɗaukar shawara wajen mu ga menene abin da al'umma take buƙata gundarinta, wanda alhamdulillah yanzu ni ina jin daɗi, ina alfahari. Kusan a duk mutanen da aka tsayar yanzu a jihar Kano a maganar takarar gwamna, in dai ba son rai kake so da shi ba, son zuciya, wallahi babu wanda ya deserve ka ga eh wannan an ce gwamna ne.
Wato cancanta.
Cancanta. Wallahi kamar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Me yasa?
Alhamdulillah. Na farko, ya yi shugaban ƙaramar hukuma mataki ɗaya, biyu, kusan uku. Kuma kowa ya san rawar da ya taka a wa'annan kujerun da ya zauna da ya yi shi. Wanda in ka tambaye ni yanzu ɗin nan kafin ka zo nan da za mu yi wannan program ɗin, ka ga aikinsa a unguwar nan, ka kuma taka.
Kamar me kenan?
Alhamdulillah, kamar kwalabati. Lokacin da yana shugaban ƙaramar hukuma, lungu da saƙo na wannan mazaɓar, ba ita ce mazaɓa kaɗai a ƙaramar hukumar Nasarawa ba. Amma babu wani lungu da saƙo da bai yi kwalabati ba ya yi drainage, babu shi. Abu na biyu, ya zo ya yi kwamishinan gona tare da Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya yi sau biyu. Da ya yi sau biyun nan, ya zo ya yi da Malam Ibrahim Shekarau, ya yi da lokacin Malam Ibrahim Shekarau, sorry, lokacin ya yi ciyaman. Ya zo ya zauna ya yi mu'amala da Dr. Abdullahi Umar Ganduje bayan ya yi da Kwankwaso. Amma abin da zai burge ka, har yanzu ɗin nan in ka gaya min cewa akwai wani mutum da zai ce ya taɓa jin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ƙalubalanci wani ɗaya daga cikin waɗannan mutanen da na faɗa, wallahi ka kawo min shi, zan ba shi naira miliyan 1 kyauta. In dai ya ce ya taɓa jin Gawuna ya ƙalubalanci waɗannan mutanen da na faɗa guda uku, ya tafi da Malam Ibrahim Shekarau, ya tafi da Rabi'u Musa Kwankwaso, ya tafi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuma tare suke. A lokacin Kwankwaso ya yi kwamishina nan ma. Ya zo ya yi kwamishina sau biyu again a yanzu akan wannan gwamnatin da ake kai, wanda a kanta ya yi resigning kuma ya tafi takarar gwamna.
To ambassador, akwai ranar mai da martani ba, kuma al'umma suna jin ka.
Wannan haka yake. Kamar wanne martanin daga ciki? Duk abin da nake faɗa, ina gaya maka gundarin gaskiya ne, ba sirri nake faɗa. Saboda ni tarbiyyar da na galla na tashi na ganta a gidanmu, haka na ganta a gidan deputy gwamna. Bai taɓa zama yau ya zagi wani ba ko ya ƙalubalanci wani.
To mun gode ƙwarai da gaske, Ambassador Garba Ibrahim, da wannan gudunmuwa a cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. To masu kallon mu, muna tare da babban baƙonmu, Ambassador Garba Ibrahim Mai Magi, wanda shi ne muke tattaunawa da shi tsawon tattaunawa kenan a wannan lokaci a cikin wannan shiri. To ambassador, mun ɗauko sahu ko tafiya, ga kuma ana gwada mana lokaci ya gangaro. To za mu so mu ji menene kiranka musamman ga illahirin 'yan Najeriya ga duk inda suke a Afirka da kuma faɗin duniya.
Kirana da 'yan Najeriya ga duk inda suke a faɗin duniya ma gaba ɗaya, su taya mu addu'a, su yi wa ƙasar mu addu'a. Halin da muke ciki yanzu na maganar tsaro da rashin kwanciyar hankali, Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan al'amarin. Kusan duk abin da zan faɗa a bayan wannan abin da na faɗa yake. Kuma duk mai hankali yanzu wannan abin shine abin da yake damun mu. Idan aka samu kwanciyar hankali da tsaro da zaman lafiya, wallahi komai daga baya ne.
To mun gode ƙwarai da gaske, Ambassador Garba Ibrahim Mai Magi, wanda yake a nan birnin Kanon Dabo. To masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri. Sai wani lokacin za ku ji mu ɗauke da wani shirin ko kuma wani sabon shirin. A madadin babban baƙonmu, muke so ya bankwana da jama'a.
Jama'a, assalamu alaikum.
To ga tashar Hausa Bakwai TV ta ziyarce ka a inda take. Kuma tashar ce tana birnin Kamaru a Duwala. Me za ka ce ma tashar Hausa Bakwai da ke karaɗa ƙasa 54 a nahiyar Afirka?
To wannan tasha babu abin da zan ce mata sai dai Allah ya albarkance ta, ya kuma albarkanci dukkanin wani ma'aikaci wanda yake cikin wannan tasha. Ba don komai ba, saboda wannan aiki ne wanda ake yin sa wajen yaɗa abubuwa na alkhairi. Kuma muna miƙa saƙon gaisuwa ga janar manaja na shi gidan wannan talabijin na Hausa Bakwai. Assalamu alaikum.
To mun gode ƙwarai da gaske, Ambassador Garba Ibrahim Mai Magi a birnin Kanon Dabo. Masu kallon mu, a madadin dukkanin wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro, a madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar, muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare, kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma Jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma ku ji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina.
Ku jamaliya ce.
Haske ya bullo, tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce. Ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan.